Sannan wa nadhiran, ka zanto mai gargaɗi da duk wanda ya saba wa Allah, ya saba maka kai a matsayinka na manzo, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to wannan zai samu fa inna lahu ma'ishatan danka. Kuma da Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya kauda kai gabarin ambatona, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle wannan iya da rayuwa mai kunci. Kuma ko a yau a wannan rayuwa, kalla ka gani al'ummar musulmi yanda Allah ta'ala yake ba su sauƙi, duk da suna cikin matsaloli da rauni, suke da sauƙin rayuwa da kuma ƙana'a, wadatuwa ɗan abin da Allah ya ba su. Za ka samu abokanan zaman musulmi ba musulmi ba, ba su da irin wannan. Yau ba ka taɓa ganin mutum ba wannan musulmi ne, wannan kirista ne, wala abu suka sai kaga wannan musulmin ba yanayin sa da wancan kafirin ba. Wannan zai ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, zai yi wa annabi salati, zai istighfari, zai kalli gabas ya sallah sau biyar a rana, ga na filfili sama da haka. Shi ko wancan la'alla ma lam yasjud lillahi sajada, ko da ɗaya ba Allah sujada ba. Da za ka haɗa su a da Allah ce duk wanda ya kau da kai game da ambatona, game da imani da ni, game da rayuwa akan inda nake so a rayu, fa inna lahu ma'ishatan.